Shiru kowa na falon ya yi don jin abin da za su faɗa. Uncle Muktar ne ya ci gaba da faɗin. Kun san yaya zai bar garin nan zuwa Juma'a. Sannan kuma Fatima tana karatu cikin garin nan, ba zai yiwu ya tafi da ita ba. Saboda haka muka yanke shawarar za ta zauna a gurin ɗaya daga cikinku, wanda kuma Imad kai ne wanda za ta zauna a cikin gidanka. Da wani irin yanayi Imad ya ɗago kai yana kallon akawunan nasa, ba shi kaɗai ba da Sa'adda da Fulani, Jawad kuwa mutuwar zaune ya yi, kasa magana Imad ya yi, amma banda tafarfasa babu abin da zuciyarsa ke yi. Baya jin zai iya zama gida ɗaya da wannan mara hankalin yarinyar wacce ba ta da nutsuwa ko kaɗan. Cikin lamuran rayuwarta ba nutsuwa. Tabbas sai dai idan ta zauna gidan Jawad, amma ba nashi gidan ba. Gyaran murya mai martaba ya sannan ya ci gaba da faɗin. Ka san kuma ba zai yiwu a ce an bar yarinya budurwa ta zauna cikin gidanka ba, kuma ba muharramarka ba. Tabbas an yi ganganci, ba wai don ba a yarda da kai ba a'a. Saboda ita rayuwa abar tsoro ce, za a iya zuwa mas'alar da ake buƙatar muharraminta wajen kuma babu. Saboda haka muka yanke shawarar aura maka ita, yanda duk abin da zai je ya dawo babu tashin hankali ko fargaba a ciki. Wata irin zabura Imad ya miƙe tsaye ya ma kasa magana sai riƙe gefen zuciyarsa da ya yi, ba shi kaɗai ba hatta Jawad sai da ya miƙe tsaye. Bai san yaushe ba kuma bai san me yasa ba, kawai ya ji wasu zafafan hawaye na gangarowa kan fuskar shi. Kallon su kawai iyayen suka yi da rashin fahimta sosai, falon ya yi shiru kamar ba a taɓa halittar mutane a cikinsa ba. Sai Imamuddin da yake ta sauke ajiyar zuciya har sannan kuma bai zauna ba. Dadi ne ya kalli Jawad ganin yadda yake kuka kamar ƙaramin yaro ya sa ya kamo hannun shi. Zama Jawad ya yi yana kallon sa kamar wani zararre. Dadi ya ce, "Jawad, me ya faru?" Kallon Dadi ya yi sai kuma ya fashe da kuka kamar ba shi ba, ya ɗora kansa kan cinyar Dadi yana kukan. Da mamaki kowa yake kallon sa banda Momi wacce dama ta san kwanan zancen. Kwata-kwata ba su yanke abin da ya kamata ba domin Jawad shi ne wanda ya fi dacewa da Fatima ba Imad ba. Duk da tana son Fatima ta kasance suruka a wajenta, amma ta san ba za ta samu farin ciki ba in dai tana tare da Imad, don ba tun yau ba yana nuna zallar ƙiyayyarsa ga yarinyar. Shafa kansa Dadi ya yi ya shiga yi don ya san tun da har Jawad ya zubar da hawayensa to tabbas abu ne mara daɗi ya same shi. Ita kuwa Aira da idanu ta bi shi, ta ma rasa murnar da za ta yi ko baƙin ciki. Mai martaba ne ya ce, "Wai Jawad, mene ne haka? Wane irin abu ne? Mene yake damunka?" A hankali Jawad ya fara rage kukansa amma har sannan bai ɗago fuskarsa ba. Dadi ne ya ce, "Kai kuma akan me kake tsaye kan mutane?" A fusace Imad ya ce, "Dadi, wallahi ba zai yiwu ba, ni ba zan iya zama da wannan yarinyar matsayin wata matata ba, ba ni da wani ra'ayi a kanta na yin aure yanzu, kuma ko da zan yi auren to ni ban shirya auren ƙaramar yarinya ba, ba zan iya wahala ba, ba ni da wani feeling a kan yarinyar, kuma kun san ba zan yi abin da zan cutar da rayuwata ba, ba na son ta kuma ba zan taɓa son ta ba domin ita ba ta dace da ni ba, ni ma kuma ban dace da ita ba. Ba ajinta ba ne Imamuddin Ibrahim Baira, na fi ƙarfin auren wannan yarinyar. Shi da yake da buƙata kuma ya nuna yana so, kuna iya ba shi aurenta amma ni har abada." Yanda yake huci yana maganar ya sa duka suka zuba masa idanu suna kallon shi, duk sun yi mamaki banda Dadi wanda daman ya san hakan za ta iya kasancewa domin ya daɗe da lura da yadda yake mu'amala da yarinyar cikin gidan kuma ya san halin Imad da mugun taurin kai ga kafiya kamar mutanen farko. Ko da yake barewa ba ta yin gudu ɗanta ya yi rarrafe don shi ma Dadi namba ɗaya ne wajen kafiya da gaddama. Uncle Kabir ne ya ce, "Rai a haɗe, ba shawararka muke nema ba Imad, umarni ne kuma dolenka ka yi biyayya ko kana so ko ba ka so." Bai ce komai ba kuma har sannan bai zauna ba sai wani irin numfashi yake saukewa kamar wani zakin da yake a yunwace.
Don ma sun raina mishi hankali, shi ne sai shi za su bai wa auren yarinyar da ko a hanya ba ya fatan haɗuwa da ita, bare kuma ya zauna da ita gida ɗaya a matsayin matar shi, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mai martaba ne ya ce a natse, "Imamuddin." Kallonsa Imad ya yi cike da girmamawa ya ce, "Na'am Daddy." Da hannu ya yi masa alama ya zo, ya ƙaraso gaban shi ya tsuguna, kallonsa ya cike da tausayawa ya ce, "Mene ne matsalar?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Dad, wallahi ba na so, ba mu dace da juna ba, amma shi Jawad yana matuƙar ƙaunarta. Don Allah Dad, ku mayar da auren kan shi please, ban shirya ba." Shafa kansa mai martaba ya ce, "'Yar uwarka ce Imad, kuma mun yi la'akari da cewa kai ne ka fi buƙatar mace ba Jawad ba, kai ne kake da buƙatar mata ta biyu, don kamar wanda ba shi da mata haka kake, kuma Fatima yarinyar kirki ce, marainiya ce, idan ka kula da rayuwarta Allah zai kula da kai kai ma. Girgiza kai Imad ya ce, "Dad, wallahi ba na jin zan iya domin zuciyata zafi take min. Idan ina tuna cewa wannan yarinyar matsayin matata take, ko a mafarki ban taɓa tunanin haka ba. Ko Jawad da ya nuna yana so ban goya mai baya ba wallahi. Saboda yanzu kuma abun ba zai ƙare a kaina ba. Wallahi ba na son auren yarinya." Murmushi mai martaba ya yi ya ce, "Ita ma yarinyar wata rana girma za ta yi, sannan duk abin da ka ɗora ta shi ne wanda za ta aikata maka. Yarinya ta fi daɗi wajen zama sha'anin aure, ka yi tunani." Shiru Imad ya yi ba don ya gamsu da abin da mai martaba ya faɗa mishi ba, sai don ba ya son yawan jayayya da iyayen shi. Fulani ce ta ce, "Ni kam don Allah yaya, idan abin zai zama haka faɗa kawai a haƙura." Wani kallo Uncle Kabir ya yi mata ya ce, "Ko daman ai mata ai ƙaramin tunani ne da ku, kar ki sake cewa komai a maganan nan." Shiru tai bata ce komai ba. Daddy ya ce, "Shi kenan Imad, kana son yarinyar nan ko ba ka son ta?" Kallonsa Imad ya da idanunsa wanda suka canja launi ya ce, "Wallahi Daddy, ba na son ta." Jinjina kai Daddy ya yi ya ce, "Ya yi kyau, yanda ka ce haka za a yi, an riga da an ɗaura muku aure, saboda haka dole sai ka sake ta." Shiru duka suka yi suna sauraron maganar yayan nasu, tunda suka ji ya magantu to fa tabbas akwai abin da hakan zai haifar, kuma daman ba don son ransa suka ɗaura musu auren ba. "Zan raba auren da ke tsakaninka da ita amma bisa sharaɗi guda ɗaya." Da sauri Imad ya ce, "Na amince, ko ma mene ne Daddy zan yi." Girgiza kai ya ce, "Ka fara tsayawa ka ji abin da zan ce. Zan bar garin nan, ita kuma yarinya a nan take karatunta kuma ta kusa ƙarasawa, babu buƙatar a tsayar mata da karatu. Saboda haka Fadimatu na za ta zauna wajenka a cikin gidanka a matsayin yarinyar da kake riƙo daga nan har zuwa sanda za ta kammala karatunta, wanda yanzu ya kasance watanni 3 nan gaba. Har sanda wannan lokacin zai cika ba za ka sake ta ba. Daga ranar da suka gama jarabawa zan aiko a ɗaukar min ita, shi kenan, daga nan sai ka sake ta. Robar ruwan da take gefensa ya ɗauka ya buɗe sai da ya kusan shanyewa sannan ya ajiye ya ci gaba da faɗin. Har zuwa sanda zan karɓe ta za ta zauna a matsayin 'yar riƙo wacce za ka kula da rayuwarta a matsayin 'yar uwarka. Ba na son jin wani tashin hankali ko wata magana a tsakaninku. Fattum ba ta san da wannan maganar ba kuma ba za ta sani ba. Kallon Jawad ya yi wanda har sannan yake kwance kan cinyar Daddy ya ce, "Kar ka damu Jawad, na maka alƙawarin auren Fatima in dai ina raye, kuma kai ma kana raye, da zarar ta kammala secondary school zan ɗaura maka aure da ita. Kar ka damu kanka ka ji." Sannan in dai Daddy ya faɗi magana sai ya cika. Ya sa Jawad goge hawayensa ya ce, "Na gode Daddy." Shafa kansa Daddy ya ce, "Allah ya maka albarka. Amin," kowa na falon ya amsa. Mai martaba ya ce, "Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi, amin," suka amsa. Sannan ya kalli Imad ya ce, "Ka yarda da wannan hukuncin?" Gyaɗa masa kai yayi ya ce, "Magana za ka yi babana?" A hankali cikin sanyin murya ya ce, "Na yarda Dad, zan bar ta cikin gidana har zuwa sanda za ta kammala karatunta, amma zan dawo da ita kuma ko me za a ce ba zan zauna da ita na tsayin rayuwa ba.
domin ni ba na son ta. Murmushi Daddy ya ce, ba sai ka ci gaba da faɗa ba, mu muna son ta, muna ƙaunar ta kuma ba ma ƙyamarta. Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Miƙewa Imad ya ce, zan tafi, ina da ayyuka. Gaba kafin ya kai waje ya tsinkayi Daddy yana cewa, amma ka sani ko da wasa na ji wani abu bayan zamanta a matsayin 'yan riƙo, ranar za ka gane ba ka da wayo kuma ba ka san kanka ba. Ranar zan nuna maka wani ɓangare nawa, saboda haka ka kiyaye.